Sharrin zuciya. Rayuwa yanzu ta ɗau wani salo mai ban wuya. Ka yi abin da kake so, ranar saiwa a sha wuya. Yau dai ka ga zahira ana faman ɗawainiya. Gaina zaki da mu ne, duniyar nan akwai wuya. Sai mu gyara halayyar mu na ce gaba ɗaya. Mai gida ya bar matansa yana ta tafiya. Baruwansa tarbiyyar su baya bibiya. Ya gaza yi wa ‘yarsa aure.
Wannan kotu ta saurari karar da aka gabatar, take zargin Bala direba da yin lalata da Hajiya Jummai Adamu, matar Alhaji Adamu, sannan kuma da Surayya Adamu, ‘yar Alhaji Adamu. Wannan kotu ta jingina da hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake bayyana mana cewa idan saurayi ya yi zina da budurwa, dangane da shaidun da suka tabbata a gaban kotu aka samu tabbaci, to za a yi musu bulala 100 100. Sannan kuma kowanne a cikinsu za a sa shi a kurkuku a ɗaure shi tsawon shekara guda, kuma kurkukun da ba garinsu ba. Sannan kuma za a baƙuntar da su a wata kotun da ta ba wannan garin ba. Akwai shari'a ta gaba, ita ce Hajiya Jummai Adamu, ita ma dai daɗa tare da Bala direba. Sannan ya lalata da ita matsayin mata aure, sannan ta samu ciki wanda yake ba namijinta ba ne nasa ne. Kotu ta yi aiki da koyawa irin ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, domin Hajiya Jummai ita da kanta ita ce ta furici a gaban kotu. Bala direba ya yi lalata da ita, sannan kuma cikin da ta samu ba namijinta ba ne, na Bala direba ne. Sai da ta yi mana shaidu guda huɗu kamar yadda addinin musulunci ya tanada. To, nassin hadisi ya tabbatar mana da cewa idan saurayi ya yi lalata da matar da take muhusana, ma'ana matar da take da aure, to ita jefe ta za a yi, shi kuma bulala 100 za a yi masa, za kuma a baƙuntar da shi a garin da yake ba nasu ba. Wannan kotu ta dogara da hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam wanda Imamun Nawawi ya fito da shi. Mutuniyar Madina Algamidiyyati, wacce ta aikata ba daidai ba kuma ta yi ciki na shege, ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullahi, a aqim alayya al-hadda, asabtu bil haddi, na saba wa tsarin shari'a, ka tsaye mun da hukunci. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam Ya yi umarnin mai gidanta ya tafi da ita, ya ajiye ta a wajensa har sai idan ta haihu sai ya dawo da ita. To duba da wannan hukuncin, Hajiya Jummai bayan ta yi arba'atu shahadati, ta yi shaidu guda huɗu, kotu ta zarta mata da wannan hukunci. To kotu ba za ta yi mata rajamu ta kashe ta a bisa wannan hukunci ba har sai ta haife abin da yake cikinta.
Sharrin zuciya, sharrin zuciya.
Matan cikin gida masu aure irina. Wannan abu da ya same ni ya zama izina a gare su. Duk wacce take aikata wani abu na ba daidai ba da igiya aure a kanta, ta gyara halinta. Ina kira ga mahaifana da su yafe mu. Zan tafi in bar musu abin faɗa. Ina jin kunya haka a raina. Ina kira ga mijina da ya yafe min abin da na aikata. Zan so a ce Allah ya bani dama, a ce na dawo da hannun agogo baya. Wallahi da na aikata alkhairi.
Rayuwa yanzu ta ɗau wani salo mai ban wuya. Ka yi abin da kake so, ranar saiwa a sha wuya. Yau dai ka ga zahira ana faman ɗawainiya. Gaina zaki da mu ne, duniyar nan akwai wuya. Sai mu gyara halayyar mu na ce gaba ɗaya. Sharrin zuciya.
Ina kira ga Surayya. Ya ta rabin jikina, rabin rayuwata, ta yafe min, kuma ina kira gare ta ita ma ta shiryu. Kada ta duba munanan ayyukana ta ci gaba. Na yafe mata, na yafe mata. Allah kuma ya shirya min da ita, ita ma ta samu wanda zai aure ta.
Na rasa wannan wace irin masifa ce take bibiya ta. Wannan wani irin bala'i ne. Wannan wani irin abu ne. Ya bi ni ya bi ƙawa ya bi ma'aifiyata.
Ki haƙuri, ƙaddara ce. Kuma hakan take faruwa da kowa.
Na rasa wannan wani irin abu ne.
Ki daina kuka saboda kina tayar min da hankali.
Rayuwa yanzu ta ɗau wani salo mai ban wuya.
Hajiya ta bawa kenan. Wallahi yanda nake jin bikin nan, yanda ki san bikin Surayya za a yi.
Eh wallahi. A ba matsala wallahi. Zan turo Surayya ta kawo miki gudunmawa ta. Sai kin ga saƙon. Okay, bye bye. To shi kenan, ki gaida yata. Kai. Alhaji. An fito?
Allah ya nufa. Amara ƙirjin biki.
Tabbas. Faɗi ka ƙara faɗa.
Gaskiya.
To, ka dai ji ina magana biki da Hajiya ta bawa. Ka turo min kuɗin nan ta akawun. Ba da gudunmawa.
To, ai ku mata kowanne biki biki ne a gurin ku, kuma na ɗaukansa da matuƙar muhimmanci.
Kai, Alhaji kenan. Ni dai wallahi Alhaji bana son irin wannan magana. Ka dai san inda nake da Hajiya ta bawa. Ni dai ka turo min.
Karki damu, wannan ba matsala ba ne. Bari Surayyar ta dawo, kashi ma zan baki.
Ƙanwata?
Na?
Dan ba ki damu ba ko da na baki shawara.
Shawara kuma?
Eh mana. Sabida hatsari ne fito da waya ana cikin keke nape. Akwai ƴan fusge wanda suke bin mu a babur mai ƙafa biyu. Sai kawai su fuske waya su gudu, kuma ba yadda za a yi mu kama su.
Okay, thank you, na gode.
Ba damuwa. Ni ma na gode da shawarar da kika ɗauka. To yanzu da ina za mu bi daga nan?
Wannan layin za ka bi.
Wane?
Wannan layin na gaba.
Banda Alhaji, me gamin Surayya da kuɗin da zaka bani na gudunmawa?
Na tura ta ne wajen Alhaji Madu ta karɓi.
Surayya? Alhaji, irin wannan kuɗin mai yawa ka aiki Surayya?
Wai Hajiya, me kike nufi? Kina nufin Surayya bata isa a aike ta ta karɓi kuɗi irin wayannan ba, yarinyar ta kusan gama jami'a?
Ba haka nake nufi ba Alhaji. Dan inda a ƙauye ne ma ya ci a ce an mata aure dan ɗa ɗayan nan ko biyu za ta haifa. Amma ka ga halin Surayya? In ta ɗora ido akan waya tana chatin, wallahi ba ta ɗagowa sai ta gama. Ba ta gane komai sai caji ya ƙare.
To kin ga, ba na son irin wannan magana. Kawai ki fatan alheri.
Alhaji kenan. To Allah ya dawo da Surayya lafiya, Allah ya kawo kuɗi lafiya. Ko dan abin gudunmawa ma, ina ya fata haka ko?
Haka ne, amin.
Ya ɗan kusa kaɗan, a sassa tudu gare, ya ɗan kusa kaɗan. A, zan ke daɗe. Barka zuwa. A, kan, inda zuwa. An da lafiya? Madalla.
Gashi.
Eh.
Canjin.
A'a, bai shi.
Yawwa, yawwa ranki daɗe. Eh, a fito lafiya. Ba mu canjin. Kai wannan ganin ka ba saba cin arziki ba. Na ɗan sahun maye ne wallahi tallahi. Ganin ka baka saba cin arziki ba wallahi. Wannan ma da ƙyar in nasa ne, sojan haya ne kuma baya biyan kuɗi ko kaɗan. A haka za ka ƙare.
Sarki.
Sannu Daddy.
Yawa, Surayya. Sannu biyar. Kin dawo?
Eh, na dawo Daddy.
Za su.
Ina saƙon?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sirrin zuciya.
Me ya haɗa ka da yarinya gaje?
San an mata miji kuma ka san mijinta sarai, ka je ka tsaye da ita a cikin lungun gona.
Bakin ciki kake da kunnen na ko kuma me?
Ni ba bakin ciki nake da kunnen ka ba.
Rayuwar mu a yau.
A yarinya kamar wannan ki zo ki mun tsaye gumi? A'a, saboda kin zaga kin zaga kin zagayo wala ki sha mutun jiki wa hasada. A'a, sai abi barki dirga akanta ki bata daren mikiya. To ni ba irin wani uban ba ne.
Bai kamata ka riƙa bin ƙananan yara ba, kai ma ka zama babba.
Ciwon cikin ki in ya tashi, ai in nan jika miki magunguna daina yake, wannan ku baya kakkautawa. Ki gaya min me yake damun ki. To.
In dai zaki ringa bin ta munafukai, zamana da ke ma ba zai yi ba. Saboda abin da yasa ake min wannan hasadar, ai gani aka yi na shahara a kasuwanci na.
Yawa, ku dakata ku je. Mu fa abin da Sallau na taba yake a garin nan ya fara isan mu.
Gaskiya ne. Nawa ne kuɗin naka? Za ka biya? Nawa ne kuɗin naka?
Naira 150 ne.
Rayuwar mu a yau.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Muhammad Gwammaja. Gani a yanzu a cikin shirin fim ɗin Sharrin Zuciya. Hakika da ana yin wannan fim na ji daɗi, kuma zuciyata ta gamsu da labarin, don wanda ya rubuta labarin ya yi ƙoƙari. Dan da ina aikin ni kaina sai da na yi tunanin idan da a ci ni nake aikata wannan abin, gaskiya kamata a ce nadama ta gaskiya ta zo mu. To alhamdulillah, 'yan kallo, wannan faɗakarwa ce, ko in ce in kuka ga ana wani hali kamanceceniya ne irin na wasu halayya waɗanda ba su da kyau, ake ƙoƙarin a wayewa da mutane kai, idan ma akwai wanda yake yi, ya ƙoƙarin tuba ga Allah. To wannan gaskiya kamanceceniya ne, ni ma na zo na yi acting ɗin, ba wai halayya ta bace ba. Ku iya samun waɗannan fina-finai a tashar YouTube channel na SMR Media Concept. Ku ci gaba da kallon zafafan fina-finan da tashar ta YouTube channel za ta rinka kawo muku.